Kafafen sada zumuntan dai na neman kamawa da wuta biyo bayan sakin sabuwar waƙa mai taken "Malam Yayi Rawa" da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya yi, inda wasu ke zargin kai tsaye da Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Gombe yake, duk da rashin ambatar sunan Pantami ƙarara a cikinta. Waƙar dai ta tayar da ƙura musamman a shafukan sada zumunta, inda wasu ke yabawa da irin fikira ta Rarara, yayin da wasu ke zargin sa da cin mutunci, ƙage da ma zamba ga babban malamin addinin. A ra'ayin Rabi'u Garba Gaya, waƙa dai sai Alasan barka, domin bai ga wani aibi ba a waƙar, kasancewar ba ita ce waƙa ta farko da Rarara ke yi wa 'yan siyasa ba.
Waƙa ta yi sosai, ta yi daɗi, kuma mutane da suke ta cece kuce, suke ta ƙorafe ƙorafe akan waƙar, to ai dama haka waƙar siyasa take. Kuma yau ya saba irin wannan waƙar siyasar? Ai ba yau aka saba ta ba, kafin shi an yi wasu, kuma shi ma ya zo yana yi. Me yasa da can mutanen ba su taɓa cewa ya yi laifi ko ga kaza kaza ba sai yanzu? Siyasa ce kawai, wannan lokaci muke ciki na siyasa. To ko bai yi wannan waƙar ba, dama sai an ce ya yi laifi. To ita dama siyasa haka take, ba za ka hana mutane su faɗi ra'ayinsu ba, amma dai kai ka fi kowa sanin daidai. Kowa zai fito ya tallata nasa, ya faɗi nagartarsa, a zaɓe shi. To amma su mutane yanzu suna ganin ba su ɓata Rarara ba, hankalinsu ba zai kwanta ba.
Sai dai Mahiri Rabi'u Ƙofar Marusa Katsina bayyana takaicinsa ya yi dangane da waƙar tare da kira ga gwamnati da ta fara ɗaukar mataki kan ire-iren waɗannan mawaƙa.
A gaskiya ba ma goyon bayan wannan abubuwa da Rara ke yi ma manyan mutanenmu na arewacin Najeriya. Wannan cin mutunci da yake masu, ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan duk ire-iren waɗannan abubuwa da Rara yake yi. Zai yabe ka daga baya idan ka samu canjin ra'ayi ko siyasa ta juya ta wani ɓangare ka koma wani ɓangare, kuma zai dawo ya zage ka. Wannan ba daidai ba ne ba. Irin waɗannan abubuwan su ne suka jawo matsaloli tsakanin yara matasa yanzu masu tasowa, ba su jin kunya, duk girman ka, duk darajar ka, su hito su zage ka ko su ci mutuncinka. Kuma wannan kadamin da Rara ya ɗauko gaskiya ba hanya bace mai ɓillewa. Ya kamata a yi mashi bore ma akan ire-iren waɗannan abubuwan da yake yi.
Rikicin da yana zuwa ne kwana guda bayan da jam'iyyar PDP ta ɗora bayanan Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami a shafin INEC a matsayin ɗan takararta na gwamna a jihar Gombe. Farfesa Ibrahim Malumfashi, malami a jami'ar jihar Kaduna da ke koyarwa a fannin adabi na harsunan Najeriya.
A ire-iren waɗannan waƙoƙi a tsawon tarihi, ba kawai a nan Najeriya kaɗai ba, ba abu ne wanda ke sabo ba. Ba kuma zan iya cewa an yi daidai ba ko kuma an yi rashin daidai ba, saboda ba muna kallon abin ta fuskar ainihin addini ba ne, ba muna kallon abin ta fuskar ainihin tarbiyya da kuma kyawawan al'amura da ke cikin ƙasa ba. Ana kallon shi ne ta fuskar da ta shafi adabi da kuma fuskar da ta shafi ainihin siyasa. Shi wanda ake waƙewa a yanzu ba irin yadda muke kallonsa ba ne ake magana a nan. Ana kallonsa ne a matsayin ɗan siyasa. Ita kuma siyasa ta gaji adawa, ta gaji zargi. Duk inda ake siyasa ta dimokuraɗiyya, idan aka buga kugen wannan siyasa, to duk abin da zai fito daga cikinta abu ne wanda ba kowa ne zai amince da shi ba. Saboda haka duk waɗanda suke ainihin tada jijiyar wuya game da ainihin wannan waƙa da kuma wanda aka yi ma ita, suna yi ne kawai saboda son rai da kuma goya ma ɗan siyasar baya ta fannin ko dai addini ko kuma ta abin da za mu kira ƙoƙarin inganta kyawawan ɗabi'u a cikin al'umma.
Idan ba a mance ba dai, a baya ma Dauda Kahutu Rarara ya yi makamancin irin wannan waƙa da laƙabin "Malam Ya Ci Kuɗin Makamai". DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.